وألحقنا بالصالحين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Na'am, ina za mu tashi? Hmm? To, akan wata tuba'uhu ummatuhu ko? A wata tuba'uhu ummatuhu, kuma al'ummar shugaba sallallahu alaihi wasallama zuwa za su dinga binsa, barruha wa fajiruha, da mutanen kirkin da ma waɗanda ba na kirkin ba, to su ne za su dinga bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Hatta idza kana ala sirati, har idan aka kasance an zo kan siradi, da masallahu absar a'da'ihi, Allah ta'ala zai shafe gannan maƙiyansa. Fa yatahafatuna finnari yaminan wa shimala, to sai su dinga wato tabbata akan wuta dama da hagu. Wayamdin nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shi kuma sai ya zarce. Idan ya zarce, wasalihuna, da mutanen kirki ma'ahu, wanda yake azzalimi ina zai bi manzan Allah, ina zai sa, ina zai, saboda ya ratse wa hanyar shugaba. Shi kuma Allah ya rubuta in dai ka ga ka samu arziki ka shirya da Allah, to wannan manzo mai girman daraja shine ka bi sallallahu alaihi wasallam. To sai ka dace da abin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya bashi sallallahu alaihi wasallam. To ana ji ko? Fatatalaqahumul mala'ikatu, sai mala'iku su tari wa'annan salihan bayi, fayadullunahum ala dariqi, a su dinga nuna musu hanya, sai su dinga cewa ala yaminika, ala shimalika, ma'ana dama bi dama, bi hagu bi dama, duk dai hanyar da za a bi, hatta yantahiya ila rabbihi, sai ya tike zuwa ga ubangijinsa. Fayudau lahu kursiyun, sai a sa wa manzo Allah kujera an yaminil arshi, daman al'arshi. Summa yatba'uhu Isa alaihi salam, sai annabi Isa ya biyo manzon Allah ala misli sabilihi, a bisa tafarkinsa ne, irin wannan hanyar da shugaba ya biyo, to sai annabi Isa sai ya biyo wannan hanya shi. Sannan kuma summal anbiya'u, sannan annaba duka su ma sai su bi shi, su biyo wannan hanya. Salawatullahi wa salamuhu alaihi, tsiran Allah da aminci su tabbata ga shugaba annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ajma'in. Wa amma tafdiluhu sallallahu alaihi wasallam, amma wato fifita shugaba sallallahu alaihi wasallam, bi annahu awwalu man yaqra'u babal jannati, da cewa shugabanmu shine farkon wanda zai ƙwanƙwasa ƙofar aljanna, wa awwalu man yadkhuluha, kuma shine farkon wanda zai shiga aljannar. Fa fi sahihi Muslim, to ya zo a cikin sahihu Muslim, an Anasin, daga sayyidina Anas, qala ice qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce, ana Aksarun nasi taba'an, ni ne mafi yawan mutane mabiya yawmal qiyamati, a ranar alkiyama. Wa ana awwalu man yaqra'u babal jannati, ni ne farkon wanda zai kwankwasa ƙofa aljanna. Wa fihi aidan. To wannan kaga ai manyan mukamai ne ko? Yanzu aka ce manzon Allah shine yafi kowa yawan mabiya, sannan kuma shi za shi ya kwankwasa ƙofar aljanna dan a buɗe, yana ƙwanƙwasa tan ana buɗewa. To malam, kiyama, filin kiyama, wane ne jagora kenan? Manzon Allah ne. Yanzu fa a ɗan ƙaramin taro na duniya aka ce wane kai ne uban taro. Yanzu a nan duniya a tsarin tarurrukanmu, ai iya gwargwadon girman taro iya gwargwadon uban taro. Akwai duk iya taron da wato kansila shine iya matsayin wannan taron, ko ba haka ba? Shugaban taro ko bako na musamman shine mai girma kansila. Amma wallahi ka zo taron nan shi ba shi na. Idan ka je gun taron nan, gani za ka yi taron nan bai taka kara ya karya ba. Duk wannan tarkace ne taron. Taron da shugaban ƙaramar hukuma zai zama shugaban taro daidai yake da taron da kansila ya zama shugaban taro? To akwai inda ma shugaban ƙaramar hukuma bai isa komai ba, ba shi ake nema ba. E, yanzu gwamna ake nema, gwamna ne zai zo. Da siffar taron da shugaban ƙaramar hukuma ya zama shugaban taro da siffar taron da gwamna ya zama shugaban taro, wanne ne gaba? Za a iya haɗa su ma? Ba za a haɗa su ba. Manyan baƙin da za su zo idan gwamna ne, za su zo idan ciyaman ne? Ba su zo ba wallahi, ba su zo ba. To wanda za a kira shugaban ƙasa fa? Eh, kaga daban yake, ya sha bamban da wannan ko? To yanzu a duniyance kenan, wanda shugaban ƙasa miyarka kuma zai zo fa, ga misali in a duniyance ne, duk da yanzu tsine masa albarka muke yi a dai duniyance irin wannan. To yanzu ba wani shugaba ake magana ba, halittu ne min awwalid duniya ila akhiriha. Ran nan kowa mukaminsa ya zama labari. A yau shugaban taro shine Annabi Muhammad. Kuma taron shi ba wai in an gama kowa gida zai tafi ba, sai yadda aka yi da kai a ran nan. Kuma shi ne zai nemo ma hanyar fita. Shi ko na duniya ya ake ciki? Ba kawai in an gama na je kana yi ka ba ne, shi ya ja motarsa, kai ma ka ja taka ka tafi. To wancan ba dama, yunwarsa kake ji, shi kake nema don ka samu mafita, shi ake nema malam. To ba ma a lahira ba, har ma a duniyar ma, shi shugaba billahi lazi shi bayi suke nema, shine sinadarin cin nasarar kowa da kowa. Nisa akwai wani littafi na al'imam Ibn al-Qayyim, babban malamin nan, Aljauziya, ya wata magana, ya ce yayin da manzan Allah ya samu tabbata a kan gadon tawakkuli da Allah, ya kai ya komo, Allah ya ba shi komai. To sai da manzan Allah ya zama ya kai mukamin da duk bayi suna buƙatarsa sama da ruwan sha, sama da iskar da su shaƙa. Kaji ba hakin babin da ina manzilatun rasul, matsayin annabi. To annabi matsayinsa yana da yawa. Ce billahi lazi mutane shi suke nema. To ai shine alƙibla malam. Duk wata katanga ta martaba da za a je a jingina a ji inuwa, annabi ya sa a gurin, bai sa kowa ba.
Akan tsarin rayuwa ne kake so ka tsira? Je ka duba rayuwar manzon Allah. In ka duba rayuwarsa za ka samu makama. Mai mulki ne kai, mai mulki ne kai, hanyoyin mulki sun lalace ma, ko kana so mulkinka ya zama ya ɗore ya ka gama lami lafiya, to ka bi hanyar shugaba. Kowa kake, ko me kai a duniya, in ka ga an samu tasgaro, to hanyar manzon Allah aka sauka daga kanta. To shine. Ai da kaji Allah yana ce masa wa khataman nabi'in ɗin nan, wallahi ba da wasa ba ne malam. Ba kuma magana ce ta je kana yi ka kurin ba. Ai kowane matsayi akwai kayan da ya ɗauka. Kowane matsayi akwai tawagar kayan. Akwai tsarabe-tsaraben da suke kan wannan kujerar. Ko a duniya ne ko? Akwai tsarabe-tsaraben wannan kujerar. Idan wannan kujera ta ƙasa ce, za ka ga tsarabe-tsaraben da suke jikinta ba su da yawa sosai. Ta gaba ta fi tsaraba da yawa. Ta gaba ta fi tsaraba da yawa. Ta gaba ta fi tsaraba da yawa. Ko? Yanzu a kujerar kansila akwai bodyguard, akwai irin mashin ɗin nan mai tafiya a gaba. To, wane ina ruwan wani ma da shi ma? Saboda kujerarsa ya karama ce. Ko? A cikin kujerar kansila akwai irin wannan doguwar motar nan da gwamna yake shiga? Babu shi a wannan lissafin ko? Ba shi. Sai a samu wanda ba shi ya an cika man ma zai sai mashin. Ba haka ba. Amma kujerar gwamna za ta iya raba, samu ɗaya ma a bashi a ce ya raba guda 300. Kuma ba a ji komai ba. Ko ba haka ba? To wannan kujerun duniya kenan. Kujerar shugaban ƙasa akwai kayan da suke jikinta. Komai masifar gwamna baya gano nan gurin ko? Sai wannan kujerar ita za ta iya wannan aiki. To ya kujerar manzon Allah ta cewa ice ana sayyidun nas yawmal qiyamati. Wannan wani irin kaya wannan kujerar ta tara? Yace kuma wa ana khadibuhum iza ansatu. Ni ne na isa in musu bayani sanda kowa ishiru. Wa ana shafi'uhum iza wafadu. Idan an yi tawagan nan komin yawansu, ni ne zan iya cetonsu. In ji manzon Allah fa. A ran nan duk wani mai mukami mukaminsa ya zama labari. Babu shi. Allah ba mu albarkacinsa. Wannan duka shiri ne fa na Allah fa. Allah ne kawai. Yana ta yarzuqu man yasha'u bi ghairi hisab. Yanzu ko a mu a rayuwar duniya ba ga yadda yake yi wa waɗansu ba. Wani idan ka kalle shi zai ka ga kamar ba abin da aka rage ba a bashi ba. Shi ne kaza, a kaza shi ne kaza, da ya nufi kaza ya samu kaza, a kaza ya samu kaza. A ɓangaren iyali ka gan shi da 'ya'ya da yawa. A ɓangaren kuɗi ba za a yi gasa da shi ba. A ɓangaren ilimi ba za a yi wasa da shi ba. A ɓangaren sarauta ya fi kowa. Haka za ka gani wani. Wani kuma duk gaba ɗayan waɗannan abin ya kishiyance su. Ba shi da 'ya'ya, ba shi da kuɗi, ba shi da ilimi, ba shi da martaba, ba shi da duk komai bai da shi. Allah ya ce wa kullum numiddu ha'ulai. Duk ni nake musu madadi. Wannan in danna masa samu, i ta samu, ta samu. Nan kuma in ce ka yi haƙuri, zan baka, zan baka. An tanadan masa wani abun da shi kuma Allah ne ya san me tanadan mar. To wannan kujera ta Annabi Muhammadu shi ne yake da damar da zai iya zuwa ije ya ƙwanƙwasa ƙofa aljanna.
Min hadisi Anasin qal, daga hadisin sai na Anas, manzo Allah ya ce, ati babal jannati, zan je ƙofa aljanna yawmal qiyamati, a ranar alkiyama. Fa astaftihu, sai in ce in kwankwasa ƙofa, nemi a buɗe. Fa yaqulu khazinu, mai gadin wutar jahannama sai ya ce, man anta, waye kai? Fa aqulu, sai in ce Muhammadu, shugaba Muhammadu ne. Fa yaqulu, sai ya ce, bika, kai kadai ne, umirtu, aka umarce ni, Allah aftaha, da kada in buɗe ƙofar nan, li ahadin, ga wani, ƙablaka, in ba kai ba. Mala'ikan ne zai faɗa. Yanzu nan gurin ba maulidi ba ne, ba bayanin darajar manzo Allah ba ne. Yawan halittu fa da annabawa da mursalai da mala'iku, Allah ya ce in kan ka tsauna a bakin ƙofar nan, ba ruwanka da magana buɗe ta yaran da ka ji an ƙwanƙwasa. To me ƙwanƙwasawa ba mu wanda ya isa ya tsaya a gurin ma ba manzo Allah ba. A ce wani je ka buga ƙofar can, billahi ba za ka iya ba. Kowaye a cikin halitta ba ma zai iya hawa gurin ba. Wanda aka shirya zai taka gurin sai kamilu zati. To shine in ya ƙwanƙwasa, Allah ya ce to kar ka buɗe, sai ka yi tambaya waye, waye, don kowa iji sunan Miftahul Jannati. Kaga da lailu akwai wannan sunan ko? Sayyidina, to shi ne sunansa ne. Ƙwarai. To in ya buga sai mala'ika, sai Allah ya ce kar ka buɗe sai ka tambaya waye. Ce Muhammadu. To nan daga shirya manzo Allah an ce yana da kaladabin kai ma in ka zo ka kwankwasa ƙofa aka ce waye, kai ka ce buɗe ƙofa, wai saboda kai ne mai gidan. A kai ladabi, kai ka ce wane ne, amma ta kama ka ce mai gidan ne, ko ka faɗi sunanka. Ƙwarai, kaga shari'a ce da kaga ita mai buɗewar ko shi mai buɗewar zai samu aminci, ya san wanda zai buɗe. Wa zada Ɗabarani, sai Ɗabarani sai ya ce fa ya ƙumul khazinu, sai mala'ikan mai gadin aljanna sai ya ce, sai ya miƙe tsaye in ya ji shugaba ne, sai ya miƙe tsaye. Waya ƙulu, sai ya ce, la aqumu li ahadin ba'adaka, daga yau ya Rasulallah, tun da Allah ya ne ya zaunar da ni ban taɓa tashi tsaye ba. To yau ne ranar da in ka buga ɗin nan, yau ne ranar da zan miƙe tsaye. To gashi na buɗe ma ƙofa. To daga yau na koma na zauna a nan, ba mu halukin da ya san kuma tashi don buɗe ma ƙofa. Kaji fa a ruwayar Ɗabarani. To waye zai zo ya kuma buga ƙofar? Ba an kulle ta ba? Yan aljanna duk sun shiga? Sun shiga. Ko za ka shiga dai aljannar, to ba dai kuma a zo irin wannan sigar ka zo ka buga ƙofa a ce waye sannan a tashi a buɗe ma baka isa ba. Allah yana da iko kuma ya shigar da kai aljannar. Tun daga ga hadisai nan, ai an faɗi ƙissar ɗan ƙarshen wanda zai shiga na aljanna ko? Ba manzo Allah ya ba da ƙissarsa ba a hadisin Muslim ko? Kaga a ƙarshe, a marra ta ƙarshe inda Allah zai ajiye shi ba a daidai santa ƙofa aljanna zai gano ba. Yana gano abin da yake ciki. Malam, kyan abin fa ya isa fa. Eh? Kyan abin ya isa. Kyan aljanna ba wanda ya san shi. Sirrin da yake aljanna na jin daɗi ba makhlukin da ya san shi. Idan ka ga aljanna sai ka gane a duniya haka shugaba ya faɗa.
Za a samo mutumin da tun da yake a rayuwarsa wuya yake ci. In daɗin ma ya zo ɗan hikun nan ne. Wahala, wahala, wahala ita ya sani a duniya. Idan aka sa shi a aljanna lahaza guda ɗaya aka cire shi. Ka taɓa shan wuya? Ce billahi lazi ban taɓa jin labarin ta ba ma. Saboda ni'imar da take aljanna. To haka masifar wuta ma. Da za a samu wanda bai san labarin wahala ba. Ka san akwai su ko? Irin 'ya'yan Larabawan nan tun ma kan haife su duk sun fi kowa kuɗi. Su a kuɗi suka tashi suka gansu, ba su san wahala ba. To irin waɗannan ɗin nan a yi musu sakan ɗaya a wutar jahannama ɗaga su. Ba da labarin daɗin nan da ka ya ce me daɗi, ban taɓa jin ma me daɗi ba. Duk daɗin da ka je ce billahi lazi ban taɓa jin daɗi ba. Saboda bala'in jahannama malam. Isa wannan kalmar ta Ubangiji jama'a mutane su ƙara gajinta. Faman zuhziha anin nari wa udkhilal jannata faqad faza. Allah ya ce in dai aka tashi kiyama kaga na nesanta ka gabarin jahannama, na saka ka aljanna, Allah ya ce ba ƙaramin babban rabo ka samu ba. Malam, babban rabon da yake cikin aljanna malam. To dai kaga aikin ɗan adam yadda yake ko? Ɗan adam ne za a zo a yi ta cuɗe ta wahala, a yi ta ci baɗaɗin wahala har a gama ƙera gida. In ka shiga ka ji kamar baka so ka fito saboda kayan alatu da kyau. To ɗan adam ya iya wani abu ba sai Allah ba. Sai Allah, sai Allah. To ɗan adam ba zai iya komai ba, amma idan ɗan adam ya tashi ya shirya tsari, mala abin zai baka sha'awa ko? To ya na Allah kuma? Da iyawa, da iyawar Allah. Da yawa akwai wata kalma da Sidi Musa Alƙasiyuni a wajen Ashafa na ji ya faɗa cewa wata ran ne ko ana karatun Ashafa sai jirgin sama zai wuce. Sai da aka yi shiru da karatun jirgin ya wuce tukunna. Saboda me to? Ba saboda ƙara ba? Saboda ƙara. Yace to kaji irin aikin ɗan adam. Yanzu gaggan mala'ikun da suke kara kaina a sama da halittun Ubangiji manya-manya, kaji motsinsu? To sarkin gwaninta ne iwan nan. Shi na ɗan adam kaji yadda yake. Sai ya baka tsoro man kana bacci wata ran. Ko ba haka ba? To ikon Allah ne. Allah shine ahsanul khaliqina. Shine sarkin gwaninta. To yanzu idan kaga aikin Allah, shi sa shugaba ya ce ita aljanna Allah ya tanaji abin da idan ɗan adam bai taɓa ganin abin ba. Da idansa bai taɓa gani ba. Mala ainun ra'ad wala uzunun sami'at. Duk kunnen ɗan adam bai taɓa jin labarin abin da aka zuba aljanna ba. Wala kaɗar ala qalbi bashari. Kuma sannan duk tunanin ɗan adam bai taɓa tuno aljanna ba. Ka tuna yaya take, wallah baka isa ba. Kyan da daɗin ya isa. Isa ka yi haƙuri ka bi Allah a nan. Gidan duniya ba nan ne gidan da Allah ya tanada dan mumune su ji daɗi ba. Kuma ba nan ne gidan da ya tanada dan ya azabtar da kafirai ba. A'a. Ko anfusakum wa ahlikum naran wa quduha an-nas wal hijara. Ko? Amma akwai inda Allah yake cewa uiddat lil muttaqina. Ita wannan aljanna an tanaje ta ne dan masu tsoron Allah. Haka ita ma wutar an tanaje ta ne dan kafirai makiya Allah. To haka ne. Da aka lallai aljanna dai daɗin ta banda Allah ba wanda ya sani.
Banda Allah ba wanda ya sani. Wa an Anasin radiyallahu anhu, an karɓo daga Sayyidina Anas, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Ƙala ice, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ana awwalu man ya'khudhu bi halqatil jannati, bi halqati babil jannati. Ni ne farkon wanda zai je in riƙe halka ƙawanyan nan ta ƙofa, kamar kwaɗo da ake sa ba kwaɗo kewaye ne da shi haka ba. To su a Larabawa akwai sakatarsu da suke halka ce da ita. To in za ka shiga gida halkar za ka kama ya ka bubbuga ta haka, ba wai hannunka za ka yi ta bugawa ba. Ita wannan ƙawanyar za ka riƙe sai ka ɗan bubbuga ta, za su biyo daga ciki. Wa an Abi Sa'idin, an karɓo daga Abi Sa'idin ƙala ya ce, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ana sayyidu walad Adama yawmal qiyamati, ni ne shugaban yan adam a ranar alkiyama, wala fakhara, ba dan alfahari na faɗi haka ba. Wa bi yadi liwa'ul hamdi, a hannuna tutar liwa'ul hamdi take. Ta ne dan ba san liwa'ul hamdi ba, tutar godiya Allah. A to ba shine Muhammadu ba? Ai duk duniya ba wanda ya sai ɗau liwa'ul hamdi sai annabi. Shine liwa'ul hamdi take hannunsa. Wala fakhara, bana ba dan alfahari na faɗi wannan ba. Wa ma min nabiyin, manzo Allah ya ce babu wani annabi Adamu faman tatahu, ko Adamu ne ko har zuwa wanda suke ƙasan Adamu, illa ta hata liwa'i, suna ƙarƙashin tutata. Wa ana awwalu man tanshaqqu anhu al-ardu, ni ne wanda ƙasa ba za ta kece wani ya fito ba sai ni ne na farko. Ƙala fa yafza'un nasu, mutane za su firgita, salasa faza'atin, firgita uku. Fa atuna Adama, sai su zo gun annabi Adamu, fa zakaral hadisa, sai ya ambaci haddi zuwa ƙarshen hadisin. Ila an ƙala, har zuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake, fa ya atuni, sai su zo min, fa an daliku ma'ahum, sai in tafi tare da su. Ƙala Anas, sai da na Anas ya ce, faka anni anzuru ila rasulillahi, ya ce kaman ma yanzu magana nan da nake ina duba zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ƙala ya ce, fa akhuzu bi halqati babil jannati, zan yi riko da halkan nan ta ƙofa aljanna, fa uqa aqiuha, sai in ƙwanƙwasa ta, fa yuqalu, sai a ce, man haza, wa yake buga wannan? Fa yuqalu, sai a ce, Muhammadun, shugaba ne Sidi Muhammadu. Fa yaftahuna li, sai su buɗe mun ƙofa, wa yurahibuna bi, su yi lale da ni. Fa yaquluna, sai su ce, marhaban, lale da kai ya Rasulallah. Fa akhirru sajidan, sai in yi sujjada. Fa yulhimunillahu minas sana'i wal hamdi, sai Allah ya kimsa min kirari da godiya. Fa yuqalu, sai a ce, irfa'ar a saka ka ɗaga kanka. Alhadisa rawahu Tirmizi, al-Imam Tirmizi ya rawaito wannan hadisin, wa qala hasanun, ya ce wannan kyakkyawan hadisi ne a karatun hadisi. Wa fi hadisu suwar, wa fi hadisu suri, ya zo a cikin hadisin ƙaho wanda za a busa shi, yawma yunfakhu fi suri, ba Allah ya faɗe shi ba? Ya faɗe shi a Qur'ani. Innal mu'minina idan tahau ila babil jannati, mumunai idan suka tike zuwa ƙofa aljanna, tashawaru, za su yi shawara, fi man yasta'zinu lahum fi dukhuli, a cikin wai shin waye zai buɗe, zai neman mana izinin Allah a ba mu dama mu shiga gidan aljannan nan. Fa ya qasuduna Adama, ya je gun annabi Adamu, summa Nuhan, Summa Ibrahima, summa Musa, summa Isa. Kaji fa, duk za a je gun waɗannan. Summa sayyidina Muhammadan, sannan shugabanmu Annabi Muhammadu, kama fa'alu inda al'arasati, kamar yadda dai aka yi lokacin neman ceto, inda istishfa'ihim ila Allah azza wa jal, yayin neman cetonsu nan ga Allah mai girma ɗaukaka, fi fasalil qada'i, a cikin fasalil qada'i, li yazhara sharafu nabiyina, dan darajar manzon Allah ta sake bayyana, ala sa'iril bashar, a bisa sauran duk talikai, fil mawadin kulliha, a ko'ina. Wa an ibn Abbasin, an karɓo daga sayyidina Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhuma, Allah ya dada su, kala ice jalasa nasun, wasu mutane daga cikin sahabbai sun zauna, shine jalasa nasun din, min ashabin nabi, daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yantazirunahu, suna jiran fitowar shugaba. Fakharaja, to lokacin da manzon Allah ya fito, hatta iza dana minhum, ya kusa da su, sami'ahum, sai ya jiyo su, ya tazakaruna, wahum ya tazakaruna, suna ta dan tattaunawa. Ƙala, sai ya ce fasami a hadisahum, sai manzan Allah ya ji duk tattaunawar da suke yi. Faƙala ba'dhum, ɗaya daga cikin sahabban nan sai ya ce ajaban, gaskiya ina mamaki, annallaha attakhadha min khalqihi, annallaha attakhadha min khalqihi khalilan, ittakhadha Ibrahima khalila. Gaskiya wannan mukami, idan na karanta ayan nan ta Qur'ani da Allah ya ce wattakhadha Allahu Ibrahima khalila, wannan sahabi na manzo Allah ya ce ba ƙaramin mamakin maganar nan nake ba, a ce yau ga wani ɗan adam Allah ya ce ya riƙe shi ba daɗi. Girman ya isa. Wa ƙala akharu, sai ɗayan sai ya ce ma za bi a ajaba, ni a guna ba wannan ne ya fi ma abin mamaki ba, min kalamin Musa. Yanzu kai kuma baka karanta magana Allah da ya ce wa kallama Allahu Musa takalima? Wannan ni ya fi ban mamaki akan matsayin Annabi Ibrahim din. Wa qala akharu, shi kuma ɗayan sai ya ce fa Isa, ai dan ba ku karanta ruhun lahi ba ne ko? Shi ruhun lahi ne, ruhin tsarki ne. Wa qala akharu, sai ɗayan ice fa Adamu, to ayan annabi Adamu fa istafahu Allah, shi fa Allah ya zaɓe shi. Fa kharaja alaihim, sai kamil zati ya fito, fa sallama, i sallama, wa qala, sai ce kar sami'tu kalamakum, duk zancen ku na ji shi, wa ajabakum, na ji mamakin ku, anna Allah hatta kaza Ibrahima khalila. Kai ka ce kana mamakin Allah ya riƙe Annabi Ibrahim badadi, kazalika haka yake ƙwarai, abin mamakin ne. Wa Musa kaliman, kai ka ce kana mamakin ya riƙe Musa badadi abokin zance, kalimun lahi, huwa kazalika, annabi ya ce aka yake shi ma. Wa kazalika Adamu, haka annabi Adamu istafahu Allah, ka ce kai annabi Adamu Allah ya zaɓe shi, wa huwa kazalika, haka ne dukkanin waɗannan mukamai in ji shugaba haka ne. Sai ya ce ala, ku saurara, kowa ya shiga hankalinsa, kowa ya ji mai zan faɗa. Sai ce wa ana habibullahi, to ni kuma ni ne habibullahi, wa ana hamilu liwa ilhamdi, ni ne maɗaukin tutar godiya, wa ana awwalu shafi'in, ni ne farkon wanda zai ceci bayi, wa awwalu mushaffa'in, ni ne farkon wanda za a bawa ceto. Wala fakhara, duk waɗannan abubuwan da na faɗa ban faɗe su dan alfahari ba. Wa ana awwalu man yuharriku halqal jannati, ni ne farkon wanda zai kwankwasa halkan nan, ƙawanyan nan ta jikin ƙofar aljanna. Fa yaftahu Allahu li, sai Allah ya buɗe mun ƙofa. Fa yudkhiluni ha, Ya shigar da ni aljannar, ba ni kaɗai ba, wa ma'i fuqara'ul mu'minina, a tare da ni akwai fuqara'ul mu'minina. Eh, fuqara'ul mu'minina manya manyan bayin Allah ne. Kakka ɗauka wai wanda ba su da ko sisin kwabo ba su ne fuqara'ul mu'minina, wani mukami ne nasu. Eh, faqaru da ake cewa alfaqiru ila Allah, wannan mukamin faqaru wani mustalah ne na bayin Allah da ba ƙaramin abu ba ne. Wa ana akramul awwalina wal akhirin. Manzo Allah ya ce to kun ga dai duk na farko babu kamata, duk na ƙarshe ba za a yi iri na ba. Ƙwarai wannan zance da daɗi yake mal, kuma shine annabinmu fa, Allah ya ƙara masa tsira da aminci. Yanzu wannan kalma mai ɗan adam yake ganowa a cikinta, ana akramul awwalina wal akhirina. Awwaluna fa na farko daga ran da aka soma ɗan adam zuwa yau, guda nawa Allah ya halitta? Kai ne na nawa? In a rijista ne. Kaji fa. Wal akhirina, daga yau kuma har zuwa ran da za ta shi kiyama. Annabi ya ce kowaye shi, waɗanda suka wuce an san labarinsu, to ba irina. Waɗanda za su zo ba a san labarinsu ba, to a shiga duniyar sanin ɓoye, ilimin fake, babu irina. Wannan sai annabi shine mudulaki kenan. Saka wanda ya sake yi wasa da shi, kar wanda ya sake yi masa rashin ladabi, kar wanda ya sake ya jefa wani magana a kansa wacce bata dace ba. In mutum ya haka, ya yi barin da ba zai taɓa kwashe shi ba a gun Allah. Wallahi tallahi duk wanda ya taɓa wa Allah wannan annabin, ya yi barin da har abada ba zai kwashe ba. Kamar misali, ina irin tangaran ɗin nan da mata suke ado da shi a ɗaki, sai subuce daga hannunka kwankwatse. Ka taɓa jin duk tsawon zamani an samu wani gwanin ya kafa kanti ya don gyara wannan? Eh, wallahi ba zai gyara ba. Iyakar wannan ce a samu tsintsiya share shi a je a zubar. To duk bawan da ya raina shugaba, ko iyo shugaba wani abu, ko i cutar da shi, to a halar Allah shara kurun share shi za a yi a zuba su a jahannam. Tun da kaji Allah yana wa ma kana lakum an tu'zu rasulallah. Yanzu ku a hankalinku kwa cuci annabi, in ji Allah. Ta yaya ɗan adam zai dangana cuta ga annabi? Ce wala an tankihu azwajahu min ba'dihi. Ku a hankalinku ma ya auri mace wani makhluki ya ce zai aure ta? Ba iko, ba iko. Ƙasaita ce take shiga junan tamala. Yana tsaye da yana yin itikafi a masallacinsa. Wasu sahabbai su sai na Hudairu ɗan Usaidu ibn Hudayr da shi da abokinsa sun taho. To mai ɗakin manzo Allah sai da Safiya ta zo suna magana da shugaba. To wa'annan sahabbai sun taho, sai suka ankara manzo Allah yana gurin, sai suka ga ga wata mata, sai suka maza suka koma. Sai shugaba ya tura aka kira su, ku zo, ku zo. Shanar kun koma? Suka ce a ganin gani muka ya Rasulullah kana tsaye, shine muka koma. Sai to abin da yasa na tura a kira ku, kun gane ni ne ko? Sai ƙwarai. To ku zo ku gani, kun ga wannan? Kun ga Safiya ce, mai ɗaki na ce. Eh, mun gani ya Rasulullah. To shikenan. Suka ce ah, ya Rasulullah, me za mu ai ba ya. Sai ce a'a, abin da ya sa na kira ku ku zo ku gani, ina tunanin kar ku tafi kuna tunanin ko wata macence kawai take tsaya kusa da ni. Idan shaiɗan ya jefa muku haka za ku halaka, ba za ku tsira a gurin Allah ba. Yasa don ku tsira na kira ku.
Ku tabbatar matar da kuka ganni da ita mai ɗaki na ce. Allah ƙara masa tsira da aminci. Annabi ba abun wasa ba ne. Manzo Allah muƙami ne. Sallallahu alaihi wasallam. Sai ce wa an Anasin, an karɓo daga Sayyidina Anas. A to ba nan ba ne ko? Nan ne ko? Ƙala ice ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ana awwalun nasu khurujan. Ni ne farkon mutane fitowa iza bu'isu, idan ka tashe su. Me wannan awwaliyar take nunawa? Tana nuna duk halitta babu kamar sa. Wa ana khatibuhum, ni zan musu huɗu ba iza ansatu, sanda suka yi shiru wanda ya sai magana. Wa qa'iduhum, ni zan jagora su iza wafadu, idan sun taru, ce ku biyo bayana. Ka san in kana tafiya aka sa ka a gaba, me ake nufi? Ba an girmama ka ba? To annabi ne kaunu za su sa shi, shi kaɗai ne a gaba, kowa yana bin sa a baya. Wa ana shafi'uhum, ni ne mai cetonsu idza hubisu, sanda aka sa su a bayan kanta. Wa ana mubashiruhum, ni zan musu bishara idza ya isu, idan suka ɗeba haso ba su samu rahama Allah ba. Liwa'ul hamdi biyadi, tutar godiya tana hannuna. Wa mafatihul jannati yawma izin biyadi, duk muƙullan aljanna suna hannuna. Wa ana akramu walad adama ala rabbi, duk ɗan adam ɗin da yake ban ƙasa ni ne shugabansa a gun Allah. Wala fakhara, ba dan alfahari nake faɗa haka ba. Waya ɗofa alayya alfu khadimin, ni ne khadimai miliyoyi za su kewaye shi. Ka annahum lu'lu'ul maknun, kai ka ce su lu'lu'u ne abin ɓoyewa. Rawahu Tirmizi wal Baihaqi wal lafzu lahu. Wa an Abi Hurairata, an karɓo daga Abu Huraira, ƙala ya ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce nahanul akhiruna al-awwaluna yawmal qiyamati, mu ne na ƙarshe kuma mu ne na farko a wunin alkiyama. Wa nahanu awwalu man yadkhulul jannata, mu ne farkon wanda za mu shiga aljanna. Rawahu Muslim, Imam Muslim ne ya rawaito wannan hadisi. Wa anhu aidan anin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga annabi sallallahu alaihi wasallama qal, manzo Allah ya ce nahnu al-akhiruna al-awwaluna yawm al-qiyama, nahnu awwalun nasi dukhulan aljannata. Manzo Allah ya ce mu ne na ƙarshe, mu ne na farko. Ita akhiriyar dan ƙasaita ce, ƙarshen ba a aiko shi ya zama na ƙarshe ba sai dan matsayinsa ya fi kowa daraja a gun Allah. Sannan farkon bai zama na farkon kowa ba sai dan Allah in nuna cewa manzo Allah shine kan gaba. Fa hazihi ummatu, ita wannan al'umma ta annabi, asbaqul umam, ita ce wato mafi rigayen al'umma khurujan a wajen fitowa min al-ardi daga ban ƙasa. Wa asbaquhum, su ne mafi wato tserewarsu ila a'la makanin, saboda ka san su jama'an manzan Allah fa a filin kiyama ba wai akan dandagaryar ƙasa guda ɗaya za su zauna tare da sauran al'ummatai ba. Akwai wani tudu da Allah zai halitta, mu al'umma annabi saboda matsayinsa mu akai za mu taru, ba wai akan duk tare za mu yi ta cuɗanya da mutane ba, saboda matsayin shugaba. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. Wa asbaquhum ila zillil arsh, za su riga, mu ne mafi rigayen duk halitta zuwa inuwa al'arsh. Wa asbaquhum ila faslil qada'i, Mafi rigayensu zuwa fasalul qada'i, ceto na farko. Wasbaquhum ala jawaz ala ila jawazi ala sirat, mafi rigayensu zuwa ƙetarewa akan siradi. Wa asbaquhum ila dukhulil jannati, ba wata al'umma da ta riga mu shiga aljanna. Wa hiya aksaru ahlil jannati, kuma ita ce al'umma da tafi kowace al'umma yawa a cikin aljanna. Rawa Abdullahi ibn al-Imam Ahmad min hadisi Abi Hurairah qala: lamma nazalat hadhihi al-ayatu sullatun min al-awwalina wa sullatun min al-akhirin, qala sallallahu alaihi wasallama, yayin da wannan aya ta sauka sai manzo Allah ya ce: antum sulusu ahlil jannati. Idan an raba 'yan aljanna gida uku, manzo Allah ya ce to ku al'umma ta kun ɗauka so ɗaya. Antum nisfu ahlil jannati, manzo Allah ya ce to sai a tashi daga nan sai ku koma, in an raba 'yan aljanna gida biyu, al'umma annabi ce rabi. Antum sulusa ahlil jannati, manzo Allah ya ce ku ne kuma a raba 'yan aljanna gida uku, ku kuka ɗauka so biyu. Wa fi hadisi Bahz bin Hakim qala sallallahu alaihi wasallam: ahlul jannati, 'yan aljanna, 120 saffin. Idan 'yan aljanna sahu-sahu guda 120 ne, antum min ha samanuna, to ku kuka ɗauki guda 80. Nawa aka rage kenan? To sai a rarraba su san sai su rarraba, amma dai mu ne da 80, mu ne da 80, saura 40 ko? To su sauran al'ummatan sa tsintsinka musu wani. Wa an Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, daga Sayyidina Umar Allah ya yarda da shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: innal jannata hurrimat alal anbiya'i kullihim, aljanna ba za ta yiwu wani annabi daga annabawa ya shige ta ba, hatta adkhulaha, har sai na shiga. Wa hurrimat alal umam, sannan ba za ta yiwu wata al'umma ta shiga aljanna ba, hatta tadkhulaha ummati, sai al'ummata ta shiga. Wa rawa ibn Shaybata min hadisi Abi Hurairata qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To ai sai a ce lokaci ya cika. A yi salati. To saboda haka gobe idan mun yi babin tafdiluhu fil jannati bil kausari, to za a yi karatun gobe. Gobe wace rana? Gobe Talata ko? To idan aka yi karatun gobe, to kaga ranar Laraba, to ran nan ne za a yi hatama wannan littafi. Ranar Laraba. Ranar Laraba. Yau wace rana? Kaga Litinin ga yau, ga gobe, to sannan jibi za a yi abin da yake akwai. Kar a damu da cewar ko sai an yi wani gangamin taro, ko sai an yi kaza, sai an yi kaza. Ya yi kyau mu jaddada niyyarmu sosai ga Allah.
Wannan karatu dukan mun yi shi hidima ne ga annabi. Ba za mu ɗauke ma wannan shekaru dindi muna yin hidima ga manzon Allah ba, kuma mu zo ƙarshe mu bige da buƙatar wani dan Allah ka zo ka sharrafa wannan waje, ko a gayyato wani, a gayyato wani, ko a gayyato 'yan siyasa. Lissafinmu ya ɓaci, ya lalace. Mun yi wa manzon Allah hidima ne da wannan karatu. Da haka a ranar in ta zo kowa ya zo, amma duk wanda ya zo shikenan ya shiga cikin alkhairin manzon Allah. Amma a haƙiƙa a ranar da za mu yi hatama wannan littafi, Allah ya ga abin da muka yi kawai yarda da shi, shine ƙarshen muradinmu. Shugabanmu ya farin ciki da wannan, to shine ladanmu.
Ƙara lafiya.
Shine ladanmu. Ba wani tunanin wani ka zo ka sharrafa, wallahi ba wanda ya sai sharrafa wannan gurin. Wajen manzon Allah ne, wajen hidimar shugaba ne. Wanda yake so ya zo, tunda ma ga kafafen sadarwa nan ana buɗewa ana gani, to yake nan kaga sai ka zo samu albarkan manzon Allah. Nan wajen zama ne da ba a yi zancen kowa a cikinsa ba, ba don komai aka kafa wannan karatun ba, an kafa shi ne ta'aziman li rasulillah. Kuma babu wani sakamako da muke nema a gun ko wani mahaluki. Wannan sakamakonsa yana gun Allah. Hidimar sakamakon waɗanda yake musu baiwa idan sun yi wa manzon Allah hidima, to bai wuce wannan tunanin ba. Amma ba wani zancen a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, ina an yi wannan hidiman manzon Allah ce. Ƙwarai. Allah ya faranta wa shugaba da shi. Allah ya sa mu samu nazara ta shugaba. In yi mana nazara ko ta sakan ɗaya ce ma ta wadace mu. In tana yawa ma ya ce ta yi yawa. Da matsayinsa da mukaminsa a gun Allah da martabarsa, ce shi Allah yake duba. Ƙarshen tukwici ma ai Allah ya mana. Da har iya dama muke jin annabin wani abu ne a gurin. Allah ƙara masa tsira da aminci. Allah ƙara masa tsira da aminci. To gobe insha Allah aka yi karatu, to sai Laraba sai mu tashi kan khatimatun, sai a yi hatima sai a ƙarasa. Aka yi hatima shikenan, sai kuma ba za mu sake dawowa karatun nan ba sai baɗi. Don muka dawo baɗi sai mu zo mu sake buɗe sabon shafin wannan littafi. Shi za a dinga yi. Wannan masallacin Anwarul Muhammadiyya ne, kamar yadda ita kuma zawiya masallacin Ashafa ce. To haka ne. To muna roƙon Allah, Allah ya ƙara masa tsira da aminci, Allah ya ƙara mana ƙaunarsa, ya ƙara mana hidimarsa, ya sa kuma mu sadu da shi cikin aminci. Allah ya sa ya yarda da mu, albarkacinsa a gurin Allah. In ƙara salati a gare shi. Karanta ƙul huwallahu ƙafa uku uku. Mu sake karanta ƙul huwallahu. Ita wannan ƙul huwallahun da za a yi, akwai ƴan uwa waɗanda da su muka fara karatun nan, yanzu duk suna ga Allah, sun tafi lahira. Akwai waɗanda da su muka fara, amma yau wani yanayin rayuwa ba sa nan. Akwai da yawa waɗansu suna nan, zuciyarsu tana so su zo, amma ma Allah ya ɗauke su ma daga garin gaba ɗaya, ko suna garin ya kai su nisan unguwanni da yawa suna nan, duk na tuno da su, yau ba sa nan. Muna roƙon Allah duka ya saka wa kowa da alkhairi. Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Akwai kuma ƴan uwa waɗanda su kuma hasken annabin ya kawo su yanzu, to su ma muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya ƙara musu kusanci da manzo Allah. Allah ya taimaka mana, Ya mana jan gora. Akwai 'yan uwa kuma da mun daɗe tare tun da'iman da su muke yi, to kuma har yanzu gashi ana tare. Kaga Alhaji Kawu, tun da shi aka so karatun nan, kusan duk littattafan da ake karantawa a nan duk shi ya kawo su. Lokaci bayan lokaci ma yakan sa a je a kuma siyowa, a kuma siyowa, duk shi ya kawo wa'annan littattafai. To Allah ya saka masa, Allah ya biya shi, Allah ya ji kan magabatansa, Allah ya saka masa da alkhairi. Alhaji Abba dole mu masa addu'a. Alhaji Abba dole mu masa addu'a. Irin mutane ne da a cikin mutane ba su da yawa wanda aka tashi cikin sha'anin Allah, aka rayu akan sha'anin Allah, har yanzu kuma ake kan sha'anin Allah. To wannan in ba sha'anin walittaka ba, abu ne mai wuya. Kuma ga sallamawa a cikin kakanmu Shauman Sani, wanda ya fi Shau Ali Harazimi, Alhaji fa ya zauna da shi fa sosai, ya san shi, ya san kowaye. Duk jikokin Shauman Sani ba wanda ya san shi sai mahaifina. Shi ma mahaifin nawa yanzu ya koma lahira. To yanzu wanda dai suka ga Malam Sani sai irin sa Alhaji. To tun wannan lokacin ake kan lamarin Ubangiji har kawo yanzu. Kaga wannan ba abin da za a ce sai dai godiya ga Allah. Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ja mana da ransa, Allah ya zauna mana da shi, mu ci gaba da amfanuwa da ganinsu da tsawon daɗewarsu cikin bautar Allah. Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai dattijai a wannan unguwa da ba za mu manta da su ba. Ba za mu manta da su ba. Suna nan a da yawa da yawa. Allah ya gafarta musu, Allah ya yi musu rahama, Allah ya kai rahama kabarinsu, Allah ka sada su da manzan Allah. Waɗanda kuma muke tare yanzu, kowa muna tawassuli da annabi. Allah ka ba mu dacewa, Allah ka cika zuciyarmu da ƙaunar annabi, Allah ka ‘yanta mu da ɗawafiya ƙofar bayinka, Allah ka kai mu ƙofarka, ka ajiye mu yadda ka ajiye mu a ƙofar manzan Allah. Allah ka bar mu a nan, a nan komai yake. Allah ka rufa mana asiri, Allah ka rufa mana asiri. Duka wanda suke taimaka mana cikin lamarin nan, Allah ya saka musu da alkhairi. ‘Yan uwanmu kuma da muke tare da su a wannan makaranta ta Anwarul Muhammadiya, amma su na cikin kafar sadarwa suna nan dubbai miliyoyi suna nan, wanda wasu ma har mu koma ga mahalicinmu ba za mu gansu ba. To suna nan da an fara suna buɗewa kullum da su muke karatun nan. Allah ne san iyakacinsu. To su ma muna addu'a a gare su, Allah ya saka musu da alkhairi. Allah yadda Allah ya ba mu hasken mahabba a nan, su ma duk inda suke Allah kai musu asrarul mahabbati. Allah ya ƙara musu albarka bijahi rasulillahi. Sannan garinmu Kano, mu ƙara addu'a ga wannan gari namu na Kano, Allah ya ƙara kiyaye mana shi. Sannan a daidai wannan lokaci kowa ya san irin halin da ake ciki a duniya. Rundunar shaidanu ta tashi tsaye, rundunar kafirai sun tunkari rundunar Ubangiji, sun tunkari Hizbullahi. Amma Allah ya ce Allah inna hizballahi, Allahu akbar. Kuma yana faɗa cewa wa inna jundana lahumul galibuna, runduna ta ce kan gaba. Wannan ƙasa ta Iran, Allah ya taimake ta, Allah ka ƙara musu ƙwarin gwiwa, Allah ka yi musu madadi da hannun ƙarfi, Allah ka sanya faɗuwar Yahudu da Nasara a wannan lokaci, Allah ka gaggauta faɗuwar kafiran nan. Allah ka sanya faɗuwarsu a daidai irin wannan lokaci. Uduwani da suka yi shekaru suna gallazawa al'umman manzan Allah, Allah ka tajalli da ƙarfin ikonka cewa yanzu ne lokacin hallakarsu. Suna nan suna ta yin asara, jiragensu na ruwan nan ana dilmiyar da su, ana kwankwatsa su saboda ƙarfin Ubangiji malam, ana sa musu bala'i. Qatiluhum, haka Allah ya ce, yu'azzibhumullahu bi aidikum, ku yaƙe su, Ba su isa komai ba. Ai suna da makamai, ababen tsoro ne, ba wani abin tsoro, ƙarya suke yi. Eh, rundunar Annabi ita ce gaba, ba su yi komai ba. Wayanda kuma suke shahada, Allah ya jaddada musu rahama, Allah ya karɓi shahadarsu, albarka shugaba sallallahu alaihi wasallam. Su kuma Allah in ya kashe su ya kai su jahannama, su kafiran ba. Eh, su wannan an ce shi ma ana sa ran ya mutu, ya sunansa? Eh, wannan tsinannen na Netanyahu. Allah gaggauta mutuwarsa, Allah ya sa ya mutu, albarka Annabi. Da mukarrabansa da al'ummarsa duk Allah ya kashe su bijahi Rasulillahi. Wayanda kuma suke goya musu baya, suke ba da baraka ga al'ummar musulmi, su ma Allah ya kama su, Allah ya kama su. Yanzu lokaci ne da kawai tunaninsu a durƙusar da addini. To addinin Allah ba zai faɗi ba. Allah shi ne ƙarfi, ƙarfi kuma yana hannunsa. To Allah zai ba su mamaki ƙwarai. Eh, ana nan ana dulmiyar da jiragen nasu. Kuɗin jiragen nan fa ba fa na hankali ba ne, amma duk Allah yana dulmiyar da su, ana musu ruwan wuta a kansu. Suna ta laliban ya za a yi a yi sulhu, ba za a yi sulhu ba sai Allah ya ƙaratar da ƙarar da ku tukunna. Allah ya mana maganinsu. Eh, kowa ya ci gaba da addu'a, ci gaba da addu'a. Eh, Allah ya ci gaba da bawa al'ummar musulmi nasara. To yanzu in baka yi addu'a musulmi sun samu nasara ba, wa za ka yi wa addu'a kenan? Me kake so ka ce? Allah ya kiyaye mu. Mu karanta Alam Tara Kaifa, sai a bugawa kafiran a ƙasa. Allah ka taimaki musulunci. Allahumma a'izzal islam wal muslimin. Allahumma a'izzal islam wal muslimin. Wa azilla shirka wal mushrikin. Wa azilla shirka wal mushrikin. Wa dammir a'da'aka a'da ad-din. Wa dammir a'da'aka a'da ad-din. Wansur al mujahidin fi kulli makan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Albaita cika da addu'a.
اللهم يا رب توسلت إليك بحبيبك ورسولك وعظيم القدر عندك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم في قريب الحاجة التي أريدها يا الله، يسر مرادنا غاية المراد بقدر فاطمة وعلي وحسن والحسين وجدي رسول الله.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Ja mana ranka.